Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Za mu dawo an ƙara baiti ɗaya, shine inda mala ya ce wastajili ma'ana man li nafsihi arab talhaq biman min nahari irfanin garab wa man yuqaddim nafsahu inda nazar mu'allifan min alqadaya ma hadar yaqil bi shakali bayyin al-intaji iz khalquhu min rifatin amshaji wa ba'd allam yaku shay'an sara shay'an hawal asma'a wal absara wal hikmata ra'iqatal iyani wal fadla bil mantiqi wal bayani wal aqala wal gausa ala al haqa'iq wal ilmi bil asrari wad daqa'iq wa ghayraha min amrihi al garibi wa hasruhu yu'yi quwal aribi. Alhamdulillah. Yace malam ya ce wastajil ma'ana malli nafsihi arab, ma'anar wanda ya san kansa to ya san ubangijinsa, to istajili ta fito fili, tunda ya ce faqara wa fi anfusikum ma afala tazafar bi rushidin nuruhu ma afala. To sanin kai shine sanin Allah, amma da aka ce man Arafa nafsahu faqad Arafa rabbahu, sun ce ba magana annabi bace alaihi salam. Ya haibuna mu'azur razi shine mai wannan magana, ta zama mai ƙarfi sosai. To abin da malam yake so ya nusar da mu, idan mutum yana so ya san kansa abu biyu zai duba: nafsu da khalqu. Da nafsu da khalqu. Nafsu shine abin da Allah ya halitta na ma'ana da ba a iya gani, wanda shine haƙiƙar mutum ɗin. Khalqu kuma shine ganga jikinsa yadda aka zuba shi, shi ma abin kallo ne. To nan biyun yake so ya nuna mana. To da ya ce wa fi anfusikum afala tubsiruna, sai ce istajil ma'ana malli nafsihi arab, ma'anar wanda ya san kansa ya san Allah, to ta fito fili. Talhaq biman min nahar irfanin garab, zaka riskar da shi da wanda ije kogi na ilimi ya kamfata. Wanda je kogi ya dinga kamfata, to zaka hada shi da shi. In ka samu sanin kanka, kamar kogi ka je kana ta kamfatar ruwa. Wa man yuqaddim nafsahu inda nazar, wanda ya gabatar da kansa yayin kafa dalili, shine nazar, wato al-istidlal, kafa dalili da kuma yin tunani. Mu'allifan min al-qadaya ma hadar, ya hada qadaya wacce take a fili ta fito, shine as-sugura wal kubra. Sune qadaya din as-sugura wal kubra. Ita as-sugura ita ce da ba ni kuma sai yanzu gani, To na dalili ne na cewa kai fararre ne. Ita kuma alkubura shine ka ce ana hadisun, ni fararre ne. To in dan zama fararre, to labudda li min muhdisin, to ba makawa akwai wanda ya samar da ni. To ne ita ce qadaya sugura da kubura, shine ce ka hada su biyun, dukkaninsu zaka san Allah da su. Ya ƙis bi shakali, ka ƙiyasta shi da dalili, shine shakal bai dalili bayyinil intaji, wanda sakamakonsa yake fili. To nan sugurar zai kawo, ya ce iz khalquhu min rufatin amshaji, domin halittarsa daga rufatin amshaj, wato ɗigon ruwa wanda yake mai cuɗanye, aka haɗa na mace da namiji, da shi aka halicce shi. Kaga da ba shi kenan. Alam yakunu rufatan min maniyin yumna summa kana me alaƙatan fakalaka fasawa. Kaga na nuna da mutum ba shi aka zo aka samar da shi. Hal ata alal insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Amma inna khalaqnahu min nutfatin amshajin naftalihi faj'alnahu sami'an basira. To wannan mala yake so ya nuna mana cewa an kana so ka san Allah, alhamdulillah, wato ka sami waɗannan. Amma zan komo da mu dai farkon sanin kai. Sanin kai, man Arafa nafsahu din. Shi idan ana sanin kai nafsu din, inda za ka sami hujja ka san Allah shine na farko ka san cewa ita nafsu ita ce mamba'u sharri kulli, maɓuɓɓugar sharri gaba ɗaya. Saboda me? Saboda aljahlu wa zulmu minha, da jahilci da zalunci daga cikinta yake fitowa. To ita ce tushen duk sharri. Shi yasa Annabi alaihi a hajjin bankwana da izo huɗuba sai ce na uzu billahi min shururi anfusina, shine tushe. Sannan wa min sayyi'ati amalina, sai 'ya'yan da kuma take yi shine sayyi'atul amal. To abin da zaka fara sani na farko shine ka san nafsu babu alheri tare da ita ko ɗaya, dukkan sharri daga gurin ta yake fitowa, ita ce maɓuɓɓugarsa. To kai kuma nafsin taka ce. To in ka san wannan, abin da zaka fara lura da shi, duk inda wani alheri yake to ba nata ba ne. Duk inda alheri ke ba nata ba ne. Daga ina yake to sai taimako na wanda ya halicce ta. To nan zaka fara sanin kanka. Sannan haɗa'i nata ne, ci da zuci nata ne, gaggawa nata ne, haɗama tata ce. To saboda haka sai mutum ya duba yana saɓar Ubangiji subhanahu wata'ala, sai ya tabbatar tana da naƙasu tawaya. Me a gabansa shi ya ƙoƙari ya cike wannan tawayar, shine ya gyara. Na biyu, sai ya fahimci cewa ita nafsin tasa tana da buƙata. Mecece buƙatarta? Tana buƙatar manyata wallaha, wanda zai jibinci lamarinta ya mata jagora, wai hafazu ha kuma ya kare ta. Na uku, yana so ya sami wato lafiya, ya huta ya kuma hutar. Ya huta ya kuma hutar. Ya huta shine min ru'unatiha wa hamaqatiha. Tana da wato gyambo wanda ya caɓe yana ɗoyi. Akwai kuma rashin hankali da wauta tare da ita. Wannan rashin hankalin da wautar da take da shi Da wannan gyamban shi ya sa Fir'auna ya fito ƙarara ya ce ana rabbukumul a'la. To ka tawa tana da wannan, takama tana da shi. Shine ru'una da hamaka. Shi ya jawo Namuruzu ya ce ana uhuyi wa umitu. Al-ittihadu wal hululu wannan ne yake jawo shi. Ru'unata da hamakata ita ce take sawa ka ga wane ya farcen susa ka ce dan me. In ta gyaru to ba za ka yi wani maka huta, sannan ka hutar da mutane. In ka ga mutum yi wani makaru to ita ce tana da datti ne ta wato shi gyamban ya riɓe. In yi wani sihiri ta riɓe. In ya je wani ƙulle-ƙulle toshe masa hanyar arziki ta riɓe. To sai ya ƙoƙarin ya raba ta da wannan ru'unar da hamakar, to shine yastarihu wa yurihu. Zai huta ya zamansa lafiya kuma zai hutar da waɗansu. To wannan fa ɓangarensa ne. To sannan in yana waje da wannan zai san Allah. Ta ina zai san Allah? Shine si'atu afuhi wa magafaratihi, yalwar afuwar Allah da kuma jin kansa. Me wannan siffar in ba afuwa Allah ba zai bar tururuwa ta wato ta zaga doron ƙasa ba. Ma taraka ala zahriha min dabba. To a nan zaka gane mahaliccinka afuwu ne gafuru ne. Sannan in ka san si'atu afuwillahi wa magfiratihi, to na biyu sai ka san cewa la najata illa bi afuwillahi wa magfiratihi, aw la sabila ila najati illa bi afuwillahi wa magfiratihi. Babu ta inda ɗan adam zai tsira wallahi sai in Allah ne ya masa afuwa, sai ya ji kansa. Sannan na uku sai ka san karamuhu, daraja wato karamcinsa. Me karamcinsa? An halicce ka ne a bisa yin kuskure, yanzu za ka yi kuskure kai ta maka shi. Kullu ibn adam haɗa. To wannan kuskuren da kake yi, to karamcinsa sai ya maka muwafaka ya ce ka tuba, na muwafaka ce. In bai yi ba, duk abin da za a yi maka ko ana buga goron tambura ba za ka waiwaya ba. In yi maka afuwar, yi maka muwafakar ka tuba, to sai baka dama ka tuba. In ya baka dama ka tuba kuma sai ya karɓa, sai ka san shi da wannan, shine saninsa. Sannan in ka san shi ta hanyar wannan, to sai kuma ka san iqamatu hujjati adlihi alaika. Ya kafa maka hujjar adalci. Me hujjar adalci? Shine li kulli zanbin ko li kulli zunubin uquba. Duk laifi akwai uquba da za a yi wala budda. To kai kuma kana laifin, dan haka sai haɗa ka da musifa, sai kai asara, sai kai rashin lafiya, sai kai rashi. Wa'annan in suka zo yana gaya maka adalci na maka, kana zunubi dole duk zunubi sai an hukunta ka. To da in baka sai ka mutu in hukunta ka, shi yasa ne maka ana ya fi maka sauƙi. To shine zaka san shi. In yi haɗa ka da musifa ba za ka yi fushi ba. Iqamatu hujjati adlihi alayka shine man Arafa nafsahu Arafa rabbahu. Sannan na biyar shine an tu'amila man asa'a ilaika bil ihsani. Duk wanda ya saba maka to kai masa mu'amala da kyautatawa, domin kai kullun saba masa kake amma ihsani yake maka. So da haka in kai wannan so kake shi ma i maka abin da kake, domin aljaza'u min jinsil amal. To wannan yasa na dawo da mu baya dan ne mana wannan shine sanin Allah. Sai ka san kanka za ka san Allah. To wayannan ba'ari ne daga cikin sanin Ubangiji subhanahu wata'ala, wanda duk da kanka zaka a'auna ka ga to shine ka san shi. Sannan zaka kuma daina ganin da'arka, domin la tusawi shay. Sannan kuma tanzi'u Rida al-kibri wal azmati an nafsik, zaka cire girman kai daga kanka. Wa tartadi libasa zilli wal inkisar, sai ka sa tufafin kaskantar da kai da robewa da kuma tsinkewa, kana jin tsoro baka isa komai ba. To wannan shine sanin Allah. To in ka san ka sita nan, to sai kuma iz khalquhu min ifatin amshaji, halittarsa daga ifatin amshaj, wato digon ruwa wanda yake mai cuɗanyi. To nan kafin na wuce, Qur'ani ya faɗa abu biyu. Sura ta fara sauko a Qur'ani mai Allah ya ce, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, sai ce khalaqal insana min alaq, daga alaq ya halicci mutum. To a wani gurin kuma sai ya ce min dufatin amshaj, dufatin amshaj. Kaga an samu karo, domin ɗan adam a ɗuwar ne, wato zango zango, a ɗaurin awwali wanne ne a ɗaurin sani har zuwa kan sha'ana wa khalqan akhara. So da ka wata surar ta ce laqad khalaqal insana min sulalatin min dini summa ja'alnahu nudfatan, ko summa ja'alnahu nudfa, haka ne? Fakalaqana nudfata alaqa, fakalaqana alaqata mudga, fakalaqana almudgata izaman, fakasawna alizama lahaman, summa ansha'nahu khalqan akhara, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. To wannan Qur'ani ya ce min alaq kuma ya ce min rufatin, amma a ƙa'ida a ɗauril awwal zangon farko shine nudufa. Dan ja'alnahu nudfatan ko fi qararin bakin, summa khalaqana nudfata alaqa, sai bayan nudufa sannan ake yin alaka. Amma da a can da ya faɗa suka ce hikima ce ta magana, saboda khalaqa jimlar ko kalmar mukawwanatu min kha'in wa lamin wa qafin. To dai zana sai ce alaq, kawai harafi ɗaya ya canja, lamun qafun, wannan aini ya saka saboda rizm na magana, musiƙa ta tashi shi sa yi haka. Sannan makasudi da ake so a cimma ɗaya ne. In halittar min fatin ce, ana nuna maka isar wanda i halittar. In ma min alaƙin ne, yana nuna maka isar wanda ya halitta, ba kuskure a ciki. Sannan kuma in ya zo alaƙ, an san jam'i ne, ƙwaya ɗaya alaƙatun. To in ya zo sai ya ce ikra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana, kaga insan mufrad, sai ce min alaq, ba min alaqatin ba, min alaq, daga alaq ya halicce shi, sai ya faɗi jam'i. To ma'anar wannan al'insan ɗin ba mutum ɗaya ake nufi ba, dukkan ɗan adam. Saboda haka al istigraqiya ce. To shi sa ke haɗa su da wannan. To ita nuɗufa amshaj an fara bincike a kanta tun ƙarni 4 kafin haihuwa Annabi Isa alaihi salam. A ce kaza, a ce kaza, ba a iya gane na 20. Ƙarni 24 duniya ta yi tana bincike, su Arasto, su Aflaton, dukkan wannan manya-manyan falasifa kowa ya yi ya rasa. Amma ƙur'ani yana zuwa sai ce min rufatin amshajin naftalihi faja annahu sami'an basira. Kawai bugu ɗaya yi mata abinda aka shekara aka yi ƙarni 24 anai, shi ko yana zuwa kawai lokaci da ya faɗe ta. Rufatin amshaj shi abun rufatin amshaj, shi namiji nasa ana kiransa alhaiwanil manawi, ita kuma mace nata ana kiransa buwaida. To idan Ba ta yi al'ada ba, nata buwai da ta fita, gurin da ya fita shine yake kira aljismul asfar. Shi kuma namiji nasa alhaiwanil manawi kamar rocket iki. Lokacin da Ubangiji yake son za a halicci mutum, tsakanin buwaida ta mace da wannan haiwanin manawi na namiji nisan nasu ba ƙarami ba ne. Wannan yana jikin mace, yana jikin namiji. To ta ya za a yi? Sai jefa soyayyar wannan da ta wannan, sai je yana santa yana sansa, sai a ɗaura aure, sai saƙa su da sha'awa, suna haɗuwa sai haɗa gurin. Shi yasa ce kallo wannan, kallo wannan. To idan ya haɗa su, idan ya fita a lokaci ɗaya sama da miliyan 20 ne yake fita shi lokaci ɗaya kamar rocket. To idan ana so za a yi, za a tashi wato wata halitta wacce take bata kai idan fara ba, za ta taɓa jikin mace. Tana taɓa jikin mace sai gashin ƙugunta sai zama kamar ka kara roba kusa da wuta, sai laushi. Sannan sai a gaya wa mahaifa cewa ki daina motsin da kike. Akwai mahubil, wani shantu ne haka, yana da kamar hawa uku, shi kuma yana feshin chemical, duk abin da yake mai rai zo zai kashe shi. Sa ce dakata. Ko da shaida ake naɗa na haihuwa, iya wannan muhubil ɗin iya gaba ta ɗaya ake iya sawa. Da ta biyu da ta uku yadda ƙudura ce take ja, ba kai a tsaye ake sa ba, sai ta ja. In ba ta ja ba sai a ce bai yi ba. To amin. Idan ya wuce duk za su daina, yana zuwa duk sauran za su mutu, ƙwaya ɗaya kawai zai zaɓa. Shine khiyaru min khiyari min khiyari min khiyari, zaɓi kan zaɓi kan zaɓi. To wanda ya zaɓa ɗin shi ya san me yasa ya zaɓe shi. Kuma in mace zai halitta ko namiji, shi ya san shine alƙalami na nawa, kuma dan me isa ya zama alƙalami na nawa. Yana zuwa in ya tafi, to sai ƙallemin mahaifa sai ya kamo waccan buwaidar sai shigar da ita. In ta shiga hawa na ɗaya, na biyu, shi kuma na haiwanin manawi sai shiga, suna haɗuwa sai zama kamar kifin gyaɗa. In ka buɗe ta za a ga kafi biyu ce, to sai su haɗe, to ya zama na dufatin amshaj. To sai ya wuce tsakiya, nan kuma an masa mahalli yanda ka san tuntu na ɗorawa, in za ta yi ka gan shi da wannan gashin, to haka za a yi masa shimfiɗa, sai an yi shimfiɗa riɓi 8 sai shiga ciki. To yana shiga izauna ya zama alaka. To daga nan sai Ubangiji subhanahu ta'ala sai ya sa na namijin ya zama daban-daban daban-daban daban, na macen ma ya zama daban-daban. To akwai adadi da yake zama na namijin da na macen, amma duk da wannan kuma zai ware wata guda ɗaya sai ta zama 23, ɗayar ma ta zama 23. Wanda duk ya zama 23 nan shine a jikin halittar ɗa namiji za a samar da maraina, saboda wannan ɗin shi zai sake fito da wannan adadin. Ita kuma mace za a samar da buwaida, za a samar da abin da suke kiransa ba buwaida ba, a mibiyar, tana da mibiyar su ta kuma nata, ita ma kamar maraina suke amma suna cikin ƙugunta, shi kuma da shi za a sake halittar wannan. To saboda sai ya canja, sai ya zama chromosome, zai zama chromosome, kuma za a sa masa halitta.
Guda biyu, ɗaya YX, to namiji za a yi, dai ko sai kamar XX. Ba kasafe ake samun Y biyu ba, amma masana suka ce kamar Khalid ibn al-Walid, duk yanda aka yi nasa Y ɗin biyu ne. Shi sa ƙarfin ya wuce tunanin ɗan adam da jarumtar da babu shayi ba fargaba. To idan aka yi wannan chromosome ɗin, to shine za su yawa. In suka yawa, to a nan su siffa ta wirasa, gadon uwa da uba, guda miliyoyi ake samu. Zai gada a iyayensa, zai gada a kakanninsa. Wani sai ya tafi can har kusa da Annabi Adamu sai ɗauko siffar a saka masa ana. To in aka yi wannan, to kafin kuma a zama wani abu, sai kuma a mai da shi harafi, a ba ta sa ja, sai ya mai da su harafai gaba ɗaya, sai kuma a mai da shi halazun, shine dodon koɗi. Don likitoci sun san wannan. To sannan ya kawwana shi kuma, sai kuma a soma cancanja shi. Daga nuɗufa ya zama alaka, daga alaka ya zama mudga, mudgar mukhallaqatin wa gairi mukhallaqa. To bayan wannan kuma sai izam, ƙasusuwa, su ma sun fi 200 da wani abu, wani mulmulalle, wani mai hororo, wani sindindin ike, wato a dunkule, wani kuma yana da kwari, wani kuma yana da ƙari a ciki wanda zai shiga ciki sai ya haɗe, wani kuma guduruf ne da shi kamar gurin guntsi, wani kuma gisha, yadda ka san rariya haka in kafa sau na dabba za ka ga wani ƙashin gudu, wani rariya rariya, kowanne da manufa. To sannan ƙashin ko sai rufe shi da nama, kasonil izama lahaman, ya rufe shi da nama, sai zama na aiki biyu. Shi nama ba zai tsaya haka ba sai a ƙashi, shi kuma ƙashi ba zai samu sutura ba sai da nama, kowanne wa ɗan uwansa. Sannan bayan wannan to kuma sai ce an sha'anahu khalqan akhara, sai kuma mai da shi wata halitta daban wadda shine mutum din. Fa'i zuwa dai inda Allah yake cewa summa innakum ba'da zalika lamayituna summa innakum yawmal qiyamati tub'asuna. Shikenan. Saboda haka in ya fara daga nudufa wannan ya zo duniya da kurijikum tiflan, sai a fidda mutum kuma rarrauna, yana da aduwar guda uku, wato zango uku. Allahu lazi khalaqakum min du'ufin summa ja'ala min ba'di du'ufin quwwa summa ja'ala min ba'di quwwatin du'ufan wa Shayba. Shikenan. Duk kullum muna gani a itatuwa, in ka je shuka a gona haka take, tana tafiya kaɗan kaɗan har ta tsaya kan maƙyan gima ta dinga gorewa, mai gona na mamaki, ana gani ana sha'awa. To idan lokaci kuma iska ta kaɗa, tarahu musfarra, yake nan haka ɗan adam yake, yana tafiya fulilliki, ana ɗaukansa ana rufe shi ana wane ne. To daga nan in ya ɗaga kuma sai ya kawo ƙarfi, in abu ya taso sai ce suwaye ba mu ba, wai shi ma ya isa kenan. Eh, to ya ta kaiwa da kuma shine samartaka, a tafi can ayi wannan ayi wannan. Wanda Allah ya muwafaka shine zai amfani da wannan dama wajen bin Allah, wanda haka ba sai ya tafi sharholi ya sakuri, yana ta zalunci, yana ta abubuwan da ya ga dama, ya zalunci kansa. To ana nan ana nan, amin, sai kuma sai a kuma ƙasa kuma sai kuma rauni ya dawo, sai hankali ya bakyalce, sai kuma a fara in an ga bawali ana kuka, ana tsammanin maciji ne. In za a je tsorata jikansa, shi zai riga jikan kuka. Haka abu zai tafi kuma har a ƙare. To wannan shine ɗan adam, shine halittar da zai gane kansa, ta ba kowa ba ne shi. Dole ya haƙura ya bi Allah subhanahu wata'ala saboda waɗannan matakan da yake bi ɗin shi mutum. Idan ya kai matsayin nan na samartaka da ƙarfi, to jikin lafiyayye ne, ƙwaƙwalwar tangarangan take, sannan shagulgula na duniya ba sa kansa.
Nauyin iyali bai hau kansa ba, nauyin al'umma bai hau kansa ba. To duk abin da ake so wa Allah a wannan gabar ya kamata. Yasa Abul Hasan Tahami ke cewa wa tarakadu khayla shababi wa hazaru an tustaradda fa innahunna awaru. Ka hau kan ingarman samartaka, kai sukuwa ka sa ka bi Allah, kai a hankali, kada gobe kiyama Allah ya zo auna matakan rayuwarka a zo nan a da kai fanko. Kai ba ai sai dai kama kama, sai abin da ba a rasa ba. Mun karatu ne nan za ka yi, in abu me za ka yi nan za ka yi. To haka ake yi. Yanzu kun ga in ka kalli al'imamul Bukhari lokacin da yana shekara 17 ya faskara, da ya shigo Baghdad, shi Zuhuli yana babban malami, sai hasada ta kama shi. Wani yaro ne za a ce yana da wani karatu muna nan. To shikenan idan wannan sai ce a kawo almajiransa, ya ce ga hadisai goma goma, ku burkita matanin da sanadin, in ya zo ku ba shi don mu ƙure shi. Yana shigowa sai kakka zauna, ya dinga jera masa hadisi, ban san shi ba, ban san shi ba, ban san shi ba, sai da ya gama goman sa ya zauna. Wannan ta suka kawo guda 100, bai zauna ba sai ce to kai na farko kace kaza, kace kaza, sai da ya kawo masa duk guda goma a burkice, sai kuma ya ce to ga wanda na sani ya gyara. Duk sai da ya kawo musu 100 a burkicen, kuma ya kawo musu wanda ya kamata. Shikenan dole dole ya haƙura. To kaga samartaka kenan haka yi. Al'imamu Malik a rana ɗaya sai ya je gurin malami 20 ko 30, kowanne in yaje zai ɗau hadisi 50 100, kuma ya zauna kamar fata gobe sabo zai ɗauka. Imamu Shafi'i da ya je Madina ya sabu wajen Maliku, da ya zauna kwana 7 ya haddace Muwadda. Da ya wata alama ya dangule ya sa a tafin sai ce wani yaro ne zai shigo wasa nan. Ce ba wasa nake ba, alama ce ne na samu abu kaza nake. Sai ce da gaske ce Muwadda kama na haddace ta. Shi to karanta na ji. Yana karanta na ce zuriya fata, zuriya fata, zuriya fata, sai ka masa ita. Kuma na ga muwaddar ta asali a Maka a Mutab, ita wadda ya rubuta ta fi ƙarfin mutumin yau. In ya ce misali haddasa ni ya haya, haddasa ni ya haya an Malikin, sai ce huwa sakinin bi baladi kaza, lokacin da yake zaune a gari kaza, sannan fi shahari kaza, fi sanati kaza, sai kuma ai gaba. Duk wanda aka sai ya masa wannan. Amma sai haddace ta cikin kwana 7. To haka ake samu. Alƙali Iyad wanda ya ashafa, ai kaga ya je gurin abokinsa ya tara ya yi littafi mai shafi 800, sai ce ba na aro, ya ce a gobe zan da maka da shi. Ce to shi kenan shar'i, gobe za ka da da shi. Alƙali ya zo to da aurensa, ya zauna yana karantawa har asuba. Ashe matar ta zo iya wuya. Alƙali yadda ya ajiye tafi sallar asuba kafin gida ta ƙone shi. Yana kwanansa ba, ina dawowa ina littafi, sai ce na gama da shi littafin da ya shagala da kai kaki sauraro na, tuni ta ƙone shi. Shi kenan alƙali ya sai tafi gidan mai littafi, ya ɗauko takarda da alƙalami. Zan dinga maka shifta littafin ka ji daidai ne kaza, yana rubuta sai da ya kawo musu shi kaf a kwana ɗaya. To samartaka kenan, haka ake. In ka kalli Shehu Usman Dan Fodiyo, ka kalli Shehu Muhammad Bello ta gamu da Humala Birahmati, ka ga amsar da ibawa Sheikh Muhammad Al-Aminu Al-Kanami, kai kanka ka san saurayi ne ya karatu, ya karatu kan khairul quruni qarni, sai da ya rubuta ya kai shafi 30 yana faɗa hikimar da Annabi alaihi sa ya faɗi wannan. Amma saurayi yana shan ganye, yana shan ƙwaya, yana ƙwacen waya, ina saurayi ya lalace a banza, bai amfani komai ba. Wayar da yake kwata shi ma zai iya irinta, zai iya ƙirƙiro wacce tafi ta, amma ya lalace. Kuma hukuma ta bashi ya lalace, suka bashi ya lalace, society ya bashi ya lalace. Amma ƙwaƙwalwarsa Da ta wa'yancan ba abin da ifita ba ta fito, wa'yancan ba ta fita sa ba. Kuma tasa kwakwalwar tawa da taka da ta kowa, in za ka dinga saka mata sabon ilimi duk sakan ɗaya, ka sa mata sabon ilimi, wajen sakan ka saka mata sabon ilimi, sai ta shekara miliyan 3 ba ta cika ba. Amma haka aka bata take tafiya korin yanzu. Isa ce ka kalli mutum, iz khalquhu min afatin amshaj, ka kallo wannan ka gane wanda wannan ba ƙaramin abu ba ne. Hikima ce da iko da isa da ƙudura mutlaka da mashi'a mutlaka. Sannan aka gama aka zo su iya nan za mu tsaya saboda lokaci. In aka zo wanda za a fitar da abubuwan da aka yi na halitta jikin wa'yanda ya halitta ɗaiɗai a jikin ɗan adam da hikima, ba yanda za aka ƙara biyu ya biya buƙata, sai dai rikici. Da wanda ya biyu biyu ba dama a yi ɗaya, in aka ƙara ɗaya ko aka rage shi ke an samu matsala. Haka yi musu ko ta halittar ya yi ta ko sai taimake ta da abin zai taimaka mata, wata kuma ita kawai direct take aiki. To amin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.